Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin na Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba shiga sarƙaƙƙiyar lungu da saƙo na faɗin duniyar nan ta sarki buwayi gagara misali, domin zaƙulo muku rahotanni iri daban-daban. An gano yadda matsi da tsadar rayuwa ya fara taka rawa wajen mutuwar auren iyaye da kakanni waɗanda suka tsawon shekaru 40 da 30 mutuwa a nan ƙwaryar birnin jihar Kano. Shin ko me ya yi zafi?
To amma baba, ku ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninka da ita?
Wallahi babu, illa iyaka da a ɗan ɓata a dawo a shirya.
Wasu matasa a nan jihar Kano sun yi bara'a da aikata dukkanin wani aikin barna. To ko me suka hanga?
Sana'an nan dai rake dan wani abu ya kamata a dinga bayarwa.
Halin rashin aikin yi da yake sanya 'yan ƙasar nan tafiya wasu ƙasashen domin neman kuɗi ya fara zuwa ƙarshe, kamar yadda wata uwar gida take cewa.
Kamar daga nan ka tashi kwana ɗaya za ka je zuwa Agadas, daga Agadas kuma za ka kwana 2 zuwa 3 dai.
Waɗannan rahotannin da ma rahoton nan na sanin asali, kai har ma da rahoton tukwicin mai sauraro da kuma ƙarin wasu rahotannin duk a cikin angarar shirin namu na yau. Sunana Salisu Husainu Usman, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku biyo mu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je, kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma mai gida fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
Mai rana Garba autan bawa.
Lafiya tambawan sarakuna, lafiya bango mijinginar bayi, gaba salamun baya salamun ɗaukawa.
Rano ta Autan Bawo, mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Dr. Alhaji Muhammad Isa Umaru, mai lambar girma ta FDMSS, GPPSDI, GPGMBS, yake gayyatar dandazon al'umma zuwa shaida bikin bashi sanda a matsayin mai martaba Sarkin Rano, kuma sarki na 19 a jerin sarakunan daular Fulani, wanda mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, zai bashi a ranar Litinin 21 ga watan Oktoba shekarar 2024 da ƙarfe 11 na safe a garin Rano, masarautar Rano ta Autan Bawo. Al'ummar masarautar Rano, an san ku da ɗa'a, karamci, mutunci da kuma karɓar baƙi. Ku fito da fifi, ku nuna a duniya irin soyayyar da take a tsakaninku da sarkinku abin alfaharinku. Karimin sarki, masoyin talakawa, mai jin ƙai da tausayin al'ummarsa. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Sarki na Rano, murna muka zo.
Lafiya autan bawo. Gaba salamun baya salamun ɗaukawa.
Kai tsaye ku zo mu kwance bakin angarar shirin namu na yau da yadda aka damƙo wani matashi wanda aka zarga da satar wayar wani yayansa har ta naira 90,000.
Koya abin ya kasance ga Abubakar Ɗahir ya kasai a ganawar da suka yi da matashin a ofishin gyara kayanka da ke a ƙofar Ɗan Agundi.
Kawo, a ina aka kama ka?
A Ɗan Agundi. Na zo wajen abokanai na ne. Wayar yayana na ɗau, babbar waya ce, ta Kino ce.
Za ta kai dubu nawa?
Za ta kai irin 50 ɗin nan ko 60. Rashin kuɗi ne na matsala, ba aiki kwana biyu shine nan kawai sai son zuci. Na yi da dama.
An samu wayar ta
An samu wayar na ba sa haƙuri, ta ce ta yafe min ma.
Jamilu Yahaya Gashash shine kwamandan gyara kayanka na unguwar ƙofar Ɗan Agundi, ya shaidawa Abubakar Ɗahir ya kasai yadda suka yi nasarar damƙe wannan matashi.
Tun safe an yi an yi, ya ce shi bai ɗau waya ba. To kuma cikin yardar Allah da hikimomi irin na tambayoyi da muke wa mutum in mun same shi da irin wannan zargi da ake masa, mun bi hanyoyin da muka bi, kuma alhamdulillahi mun samu waya a hannunsa, kuma mun karɓa, mun kirawo iyayensa, mun ba wa iyayensa, kuma mun nema masa afuwa a gurin iyayensa, kuma sun ce sun yafe masa.
To fatan ma'anan shine matasa mu yi koyi da matasa na ƙwarai waɗanda suke ƙoƙari wajen gina rayuwarsu ta hanyar da ta dace. Kamar yadda a nan aka fara nasara inda wasu matasa suka ce su fa sun bi Allah sun bi ma'aiki, sun daina aikata dukkan abin da bai dace ba sakamakon yadda suka ce mutuwa ta fara yi musu ɗauki ɗaiɗe. Ga dai waɗannan matasa a ganawarsu da Abubakar Sabi'u Karkasara.
Wannan harka da muke yi yanzu mun daina ta, ta daba da shaye-shaye. Samu mu nutsu mu san me muke yi, mu kama sana'a yi, saboda wanda bai kai raina ka ba ma kana shaye-shaye ba ka da sana'a yi zai raina ka. An rasa abubuwa area za a ce kai ne, abubuwan da bai kamata a ce kai ne ba za a zo ana tambayar ka, wannan ya ce ma wannan, wannan ya ce ma wannan. Za mu san mutuncin kanmu, mu kama sana'a yi, tsare abubuwan da zai je ya dawo bakin mutane wani waye. Dan dai yanzu dai gaskiya da muna magana za mu daina, amma yanzu mun ma bari mun daina ma yanzu gaba ɗaya. Shaye-shaye daba mun daina. Ka biyo layi ma kana shaye-shaye, wani ma yana kallon ka ya rufa an karɓa wani waya za a ce kai ne.
Ko ba gwamnati ba, masu kuɗin unguwa su za su iya wannan abin su janyo ka a jiki. Dan sana'an nan dai rake dan wani abu ya kamata a dinga bayarwa, shine abubuwan za ka sun ragu.
To ai dama komai nisan gona akwai kunyar ƙarshe, da fatan Allah ka ƙara shirya rayuwarmu da ta matasanmu. To a nan kuma Shamsu Muhammad Kwandila ne ya haɗa mana rahoto kan yadda al'ummar ƙasar nan maza da mata ke tserewa zuwa wasu ƙasashen neman kuɗi, wanda a yanzu ake fuskantar ƙalubale iri daban-daban. To koya abin yake, Shamsu, idan ka shirya gare ka.
An daɗe ana ganin ɓullar 'yan mata da matasa, kai har ma da dattawa, mazansu da matansu suna ficewa ƙasashen ƙetare domin neman kuɗi, wanda mafi yawancinsu suke gaza cimma abin da suka je nema. Ko a wannan rana mun samu wata dattijuwa mai suna Hajiya Lami Labaran Abdullahi, wacce aka fi sani da Lamsi, 'yar kimanin shekara 65 a duniya kuma 'yar asalin jihar Kano a unguwar Fagge. Ta bayyana wa filin ku na karkaɗa kunnuwa ku sha labari cewa ta zaɓi ta dawo ƙasa Najeriya daga ƙasar Algeria sakamakon wahalhalu da ake sha a can, musamman idan baka yi dace ba, inda ta bayyana cewa ita fa tun daga tafiyarta ta fara gamuwa da ƙalubale.
Kamar daga nan ka tashi kwana ɗaya za ka je zuwa Agadas, daga Agadas kuma za ka kwana 2 zuwa 3 dai za ka iya shiga Algeria. In kuma ka samu matsala a hanya to kana iya ɗora sati har zuwa kwana 10. Ni sai na kwana 9. Wallahi direban ne ya samu matsala, duk inda muka bi muka yi awa 5 6 muna tafiya ya ce ba hanya bace, sai mu sake dawowa baya. Duk inda magariba ta sai mu kwana a gurin. To har muka kai dai wani guri da Allah ya sa muka tsaya a gurin, tunda akwai rijiyoyin ruwa da raƙuma, a nan muka kwana 3. A nan sai direban ya tsaya wasu motar ya je siyan mai, kwanansa 2 a hanya, kwana 2 ya dawo, sannan muka tashi. Kwana 4 yayi bayan wayancan kwanaki 5 da muka yi, ya je ya siyo mai sannan ya dawo ya kawo, sannan aka zuba muka tashi. To a nan ne har na samu matsala dai na rashin lafiya domin ba abinci sai ruwa.
Hajiya Lami Lamsi ta ce ita fa da dukiyarta ta tafi, ba wani ne ya kai ta aiki ba, amma sai ta dawo ba ta da ko sisi saboda ƙalubale.
Na shiga da kayan siyarwa, kuma da na gama sai da kayana ba na ce ba zan fito ba sai na yi wata 3, domin na ga ana harka abinci kuma ana samun alkhairi. Har na karɓi guri na rumfa ne komai, na fara sai da abinci kwana na 5, rigima ta haɗa Hausawa da buzaye suka sa fetur suka ƙone mana rumfuna sama da 370 a wannan gurin. Mu ma da ƙyar muka fita, duk abin da na je da shi da wanda na samu da ribar da na samu sai da suka ƙone. Na tafi da kaya wajen na 1,180,000 kuma na sai da kayan. To.
Da kuɗin kayan da komai a nan Allah ya ɗora musu ƙaddara.
Hajiya Lami ta ba wa mata manya da matasa shawara da cewa da su zauna a ƙasarsu shi ya fi.
Ni abin da zan bai matashi, inda har yana da abin yi, ya gode wa Allah ya zauna a ƙasarsa Najeriya. Babu ƙasar da zaka je ka ji daɗi fiye da ƙasar ka Najeriya. Muna alfahari da ƙasar mu. Za mu yi wa shugabanninmu addu'a Allah ya shirya mana su, ya gyara mana su, su kula da zurufin matasa. Abin da kawai nake so in ba matashi Najeriya.
Ambasado Aminu Suleiman Sheka ya ja hankalin al'ummar ƙasa Najeriya da su dinga martaba ƙasarsu tare da daraja ta, domin kuwa ya ce duk wata ƙasa da za ka je a faɗin Afirka sai ka je za ka tabbatar da ƙasarka Najeriya ta fi.
Ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka, Najeriya, ana cewa ita ce uwar Afirka gabaki ɗaya. A ce ɗan Najeriya an samu labari ya fita wata ƙasa wacce bata kai ƙasarsa arziki ba, to kaga can ƙasar da ya je tona wa ƙasarsa asiri yake. Ba wai ƙasar ba, a'a, shugabannin ƙasar yake tona asiri, domin me ta kai ta kawo bala'i ya sa ya fita ya je wata ƙasa wacce bata kai ƙasarsa ƙarfin arziki ba, domin ya san cewa wannan tattalin arzikin da aka ce mafi ƙarfi to ba abin da zai amfana mar. Zuwa shekara ta 2024 'yan Najeriya ba su taɓa fita ƙasashen duniya neman tsira ba sama da wannan lokacin. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samu ba shekara hudun nan 'yan Najeriya sun fita sun tafi neman wata ƙasa wai don ta tsira, kuma ƙasar nan da za su je ba ta kai Najeriya ba, ba a taɓa yi ba. Saboda haka wannan shine laifin shugabanni kawai.
To Hausawa dai na cewa tushiya ita ce masomin dawa. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
To Shamsu, ai dama kowa da haɓarsa yake iya tagumi, kuma kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Yanzu kuma sai rahoton nan na sanin asali. Mai sauraro, shin ko ka san asalin samuwar sunan garin Sharaɗa da ke a ƙaramar hukumar birni? Malam Mu'azu Ilyasu shine dagacin garin Sharaɗa, ga yadda muka gana da shi har ma yake cewa.
Shi Sharaɗa mutum ne kuma yana ɗaya daga cikin rukunin Abagayawa wanda suka zo daga Gaya. Sun zo ne Dutsen Dala domin neman ƙarfen tama, amma lokacin da Bagauda Ɗan Bawo ya zo ya sari Kano a shekarar 985, to a wannan lokaci ne su kuma wannan Abagaya suka koma gefe-gefe suka bar wannan Dutsen Dala. To shi Sharaɗa ya zo kudu da Kano, inda ya zo ya kafa wannan gari na Sharaɗa. A inda ya kafa sansaninsa akwai kuka ƙatuwa wanda duk gefen Kanan nan babu mai girmanta. Akwai dogon rimi a wannan lokacin da shi ma babu mai tsawonsa. Saboda haka a nan ya kafa sansani, shi yasa ake kiran Sharaɗa Kuka.
To ya aka yi ta wannan unguwa kuma ta koma da sunanta Sharaɗa?
Sunan mutum ne Sharaɗa, Dodo Sharaɗa, kamar yana aiki da jinnu, zai gaya maka cewa ka ce kaza, ka ce kaza, shi yasa ake ce masa Dodo Sharaɗa.
To ai masu iya magana na cewa idan baka san gari ba sai ka saurari daka, kuma sanin asali shi ya sa kare cin alli.
Shahararren kamfanin zirga-zirga zuwa ƙasashen ƙetare mai suna Glasso Air Services sun fara gudanar da aikin tafiye-tafiye zuwa aikin hajjin bana. Kamfanin na Glasso Air Services suna da kyawawan masaukai Taba Assalam da ke garin Madina, hotel ɗin Alkaima da ke garin Makka. Bugu da ƙari, kamfanin na Glasso Air Services sun yi fice wajen tanadarwa da mahajjata motocin jigila daga Madina zuwa Makka, daga Makka zuwa Mina, daga Mina zuwa filin Arfa, daga Arfa zuwa Muzdalifa, daga Muzdalifa zuwa Mina, daga Mina zuwa Makka, daga Makka zuwa Jidda. Jirgin farko wato Arik Air zai fara tashi daga 19 ga watan Yuni ya sauka a garin Madina ya kuma dawo 7 ga watan Yuni. Sai kuma jirgi na biyu wato Saudi Air zai tashi ranar 20 ga watan Yuli ya sauka a Jidda ya kuma dawo ranar 8 ga watan Yuni. Gilaso Air Services na nan a lamba 138 Ibrahim Taiwo da ke nan birnin Kano. Don neman ƙarin bayani 08038044754 da 08023928492 ko kuma 07062469827. Aikin hajjin bana daga kamfanin Glasso Air Services cikin kwanciyar hankali da nutsuwa tare da kamfanin Glasso Air Services, inganci, gaskiya da riƙon amana shine takenmu.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren Ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks, akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
Yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin muryoyin da kuke turowa tare da Aminu Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Sunana Abdulmajid Lawan Aisami. Gaskiya rahoton da ya ja hankali na musamman yadda aka kawo yadda bakan gizo yake wanzuwa a sassa daban-daban na duniya da kuma abin da yake fito da shi. Mu a da mu Hausawa muna tunanin kamar idan bakan gizo ya wanzu muka ga fitowar shi, yana alamta mana cewa za a samu kamar ƙarancin ruwa. So yadda malami ya yi bayanin cewa a kabila Hausa su kuma a tunanin su idan bakan gizo ya fito ana iya yin tunanin cewa za a samu albarka ta noma mai yawa da kuma ruwa, a ƙasar China ma haka. So masha Allah, alhamdulillah, gaskiya muna karuwa sosai da sosai. Rahama Radio, muna karuwa da shirin karkaɗe kunnuwa. Allah Ubangiji ya muku jagoranci dan alfarma annabi da Alkur'ani. Allah Ubangiji ya sakawa Hajiya Binta Sarki Muktar da alkhairi ta kowace irin fuska dan alfarma annabi da Alkur'ani. Naku Abdulmajid Lawan Aisami.
Sunana Alkasim Ishaq Dukku daga nan unguwar Taro na babban layi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah da ya rasa rayuwarsa sanadiyar haɗin baki da wasu gurɓatattu a bisa ƙarƙashin yaransa kenan, to sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma kyauta namu zuwa. Jama'a, ya kamata a ji tsoron Allah.
Gaskiya kuna kawo mana shirye-shirye ingantattu masu ilimantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa. Don haka babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida mai albarka. Wannan shiri na Mu Karkaɗa Kunnuwa kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya sa masa albarka a ciki, domin abubuwan da suke cikinsa abubuwa ne masu mahimmanci.
Fatan alkhairi a gare ku a har kullum wannan gidan rediyo mai albarka. Sako daga Makutar Shehu Zara.
Mata masu hawa gefen adaidaita da sau, ba ku yi kanku adalci ba. A shari'a ta musulunci ta hana gogayya tsakanin mace da namiji, kuma ɗan gurin da za ku zauna ƙwaya nawa ike, ko dai shari'a ma ba ta hana ku ba, ai kya da tsoron an yi wata kwanan maki haɗu. Ya kamata dai masu mahukunta ku ɗau mataki na shari'a mai ƙarfi akan irin wannan, saboda mu jihar mu jiha ce ta musulunci, kowa ai ne mana wannan take, jihar Kano jiha ce ta musulunci. Allah ka daɗa kare mu.
Gaskiya baba ka yi jarumta da ka sha mari aka daure. Baba ya yi ƙoƙari, yana da kyau a samu mazaje irin su baba. Allah ya ba mu wannan halin mu ma irin na su baba. Sunana Awwali Wastabo Ɗorayi.
Gaskiya shawarar da magidancin nan ya bayar ga magidanta 'yan uwansa, to haƙuri dai a zamantakewa abu ne mai kyau da ka iya jawo ɗorewar zamantakewa, to amma kar ta kai ga an zo da yanayi na mari kamar yadda shi ya fuskanta, saboda na san da yawa daga cikin magidanta, musamman matasa irina, a irin wannan yanayin ko ma ba a irin wannan yanayin ba, yanayi dai na mari ba kowa ne zai iya jura ba. Gaskiya ya yi afuwa a kai, domin ko shi kanshi jagoran tafiyar ba a ce in zai yi hukunci ya yi mari ba, barantana kuma ita da ake jagoranta a ce ta zo da mari, ai akwai wargi da yawa a cikin tafiya.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To an gaishe ka Aminu Ahmad Lash. Mai sauraro, a nan kuma ƙididdiga ce ta bamu rahoto kan cewa halin matsi da tattalin arzikin ƙasar nan ya shiga ne ya sa rayuwa ta yi tsada, wanda hakan ya fara zama babbar barazana ga rayuwar magidanta, musamman waɗanda suka ɗau tsawon shekaru 30, 40, 50 suna tare da iyalansu, wanda a yanzu har an fara rabuwa. Kamar yadda Kwamarat Haruna ya Ayagi, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Network ke bayyana mana.
Cin zarafi ga mata, matan aure, jama'a, ƙaruwa fa yake yi. Dole malamai sai kun taya mu da addu'a. Wannan tsanani da ake ciki da shi ya haifar da duk waɗannan abubuwa da muke faɗa. Allah ya sassauta su ya kawo mana mafita. Kuma abin haushi da ɓacin ran da baƙin cikin, yawancin auren da ya daɗe shine fa yafi mutuwa. Zaka ga wa'ansu shekarar su 20, wa'ansu 25, waɗansu 30, to amma lokaci guda sai kaga an yi saki uku, ga 'ya'ya a rasa yadda za a yi da su.
To ko yaya dattijai masu aure suka ji da wannan batu?
Ƙalla mun kai shekara ya kai 70 da wani abu, domin ina ɗan sha na aure ta. Muna tare da ita har a yanzu, har fitowar ta ma muna tare.
To amma baba, ku ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninka da ita?
Wallahi babu, illa iyaka dai a ɗan ɓata a dawo a shirya. Wannan kuma dama shi ainihin na rayuwa. Eh to, ni abin da na kaddara rashin haƙuri ɗaya kenan. Na biyu kuma da ɗebo buƙata da yawa. Saboda haka ke san ibada kake kai maka san ibada kake, dole a ɓata maka, dole a ɓata da maka. To in aka fahimci wannan za a zauna lafiya, kuma a rage buri, kuma a duba rayuwar da ake ciki yanzu. Rayuwar da ake ciki yanzu ta zama dole ne ka tsaya ka ga me addinin ka ya gaya maka.
Ina da yawan yar kamar yar sha irin 19 na kan aure. To mun fi shekara 40, don yarinyar mama da na fara haifa yanzu shekarar ta 44.
Kuma har yanzu iya ba ku taɓa wani yaji da ke da?
Ban taba yaji ba, ban taba kai wa iyayen mu karan ce ya min kaza ba. Shi ma bai taba kai karata ba. Muna nan dai muna zaune. Amma ni dai ban taba yaji ba. Kuma mu taba faɗa ba. Sai dai dan haka dai dan saɓani dai, amma kuma kowa ya ce a yafi juna, shikenan muna tare abin mu.
To amma iya yanzu me a ganin ku me yake kawo yawan wannan mutuwar aure da ake zargin irin wannan aure naku da ya ɗau tsawon shekaru shine yake mutuwa?
Rashin haƙuri. Ta da dai iyaye ma an ce maka ga miji kawai aura maka za a yi. Ba wai sai ka saurayi da budurwa sun yi soyayya ban dai iyayenka suka ce a auruwa ne shikenan. Dan ni mahaifina ma yawon karatu yake, da aka ce ga wanda aka aura min shikenan, kuma aka kai ni, shi ma bai san ni ba, ni ma ban san shi ba.
To dama komai yayi zafi maganinsa Allah, da fatan ma'aurata za a dinga haƙuri da juna tare da kai zuciya kuma nesa. Yanzu kuma sai wasu daga cikin masu buƙatar taimako, da fatan za ku taimaka musu ya bayin Allah.
Sunana Adama Ibrahim. Na zo neman taimako ne daga asibiti. A taimaka min masu taimakon nan gurin, dan Allah dan Annabi, maga Allah maga Annabi ya taimaka min dan Allah ya sai mun magani. Ɗaya maganin 5,500 ne, ɗaya kuma ba a rubuta min kuɗin ba ma. Shine na zo nan na nemi taimako, ku taimaka min masu taimako, kada Allah ya gajiyar da ku, Allah ya muku buɗe.
Me larurar da take damun ki?
Wannan na ciwon ido ne, wannan kuma ciwon jikina ne. Shine ya kawo Ga zazzaɓi ga ciwon kai, ko da yaushe yana damuna.
Cikin naki ne kawai yake ciwo?
Rukayya Abdullahi daga 'yan lemu.
Me ke
Ciwon ido ne da ciwon suga da hawan jini. To na je asibiti a rubuta mani magani 15,400. Shine na zo don Allah dan Annabi maga Allah taimaka min. Shekara ta 8 ina ta ɗawainiyar maganin nan, shine aka tura ni asibitin Maka daga Murtala. To yanzu sun rubuta min 15,400 kuma ba ni da kuɗi. Ba na cin abincin da gidan ma suke ci, su ma ba su samu ba, kuma ba ni da ma abinci. Za ka ma wallahi ban karya ba. A taimaka min dan Allah, duk maga Allah maga Annabi ya taimaka min. Allah ya taimaki wanda suke taimaka mana.
Salamu alaikum, sunana Salamatu Ibrahim daga Rijiyar Lemu layin Ɗeba. Ina neman alhorma Annabi Muhammadu manzon Allah ga masu taimakon Allah da Annabi. Ɗana ne ya yi hatsari a Neja a wani asibiti Taraki, mai motar da ya kaɗe su ma ya gudu. Ina neman al'umma Annabi masu taimako don albarkan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a taimaka min a ɗauko man shi ko a taimaka min da kuɗin neman kuɗi ya tafi neman abin da za mu ci shi kenan gare ni a duniya da 'yan yaran shi uku, ɗaya shekara 4, ɗaya shekara 2, ɗaya kuma a goye yake. Shi yake taimaka mana, abin da za mu ci ma ba mu da shi. Ya tafi ba ni da kowa sai Allah. Ya shi ya yi azza ya karye a hannu bayan shi ya samu matsala, an ce kuɗin aiki 130,000.
Maryam Adamu, Rijiyar Lemo, duk tare muke da ita.
Me ke tafe da ki?
Ni neman taimakon littattafai da uniform ne da zan taimaka, babu kuɗin makaranta, ai babu littattafan, babu, an kokoro min su a gida suna nan, yara ne su uku ne. Wannan na Kur'ani ne izu 30 guda biyu, sai wannan kuma ya wannan na boko, shi kuma ɗan aji 5 ne, guda shida ne su kuma a firamare ne. A taimaka min don girman Allah da wannan uniform yadi shida.
Allah ka saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin.
Wanda kuma da su ne ya kamata mu ɗaure bakin angarar shirin namu na yau. A madadin wanda ya ɗaukan mana shirin akan na'ura Bashir Ali Ali, sai 'yan uwa abokan aiki Abubakar Ɗahir ya kasayi, Shamsu Muhammad Kwandila, Kabiru Abubakar Sheshe, Abubakar Sabi'i Karkasara, Rabi'i Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Salisu Husainu Usman da na shirya na gabatar nake cewa da ku saduwar alkhairi.